Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ruɗanin Rayuwa. Wanda marubuciya Maman Nur ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Sai misalin 11 na safe sannan ta tashi ta wanka ta shiga kicin ta haɗo wa kanta breakfast sannan ta dawo falo ta zauna. Tana ci tana danna wayarta. Kiran Hamid ne ya shigo wayarta, tana gani ta ɓata rai tana cewa wallahi inda kai maye ne ka kama mutum ba za ka sake shi ba har sai ka ga ƙarshen mutum. Haka wayar ta katse, Hamida ba ta ɗauka ba, shi kuma yana can yana tunanin tana baccinta na mamaki. Wallahi inda kai maye ne ka kama mutum ya shiga uku. Kira da ya ƙara shigowa wayar ta miƙa hannu ta ɗauka tana murmushi ta ƙara a kunnenta. Cikin rantsatsiyar murya wadda ban san Hamida da ita ba ta soma magana. Ranka ya daɗe, barka da warhaka. Daga wancan ɓangaren aka amsa da kina lafiya, ya gida? Ta amsa lafiya ƙalau, ya aiki. Shiru suka yi da ɗan wani lokaci sannan ta yi ajiyar zuciya, buɗe baki ta yi za ta yi magana sai cewa yi. Baby, ki haƙuri, za mu yi magana anjima, ina wani aiki. Dama muryarki na kira na ji. Katse wayar yayi, ita kuma ta koma duniyar chatting. Kiran wanka aka yi kafin a fara huɗuba, da yake yau Juma'a ce amma ko gezo ba ta yi ba. Da yake ga gidanta ga masallacin Juma'a, har sallar Idi ana yi a ciki. Kusan kullum sai malamai sun yi wa'azi, amma suna farawa sai ta kunna waƙa. Ta toshe kunnuwanta da earpiece. Huɗuba aka fara mai ɗaukar hankalin mai imani. Yau malamin rabi da kwata na huɗubar shi akan mata yake. Tun da Hamida take yau kusan watan ta 4 a gidanta bata taɓa sauraron huɗubar su ba. Yau sai ta ji ana ta caccakar mata. Kamar me? Abinda kunnuwanta suka jiyo mata liman yana faɗin wallahi mata ku ji tsoron Allah ku gyara rayuwarku. A wannan zamanin da muke ciki mace ta fi ba wa wayarta muhimmanci akan mijinta. Ta fi ba wa ƙawaye lokacinta akan ‘ya'yanta da ta tsugunna ta haifa. Sai ka ga mace ta wuni cir babu wanka tana zaune fitutu ita a dole ga ƙazama. Idan ka shiga ɗakinta ba za ka iya haɗiye yawu ba. Tsabar zarnin fitsarin yara. Toilet kuwa abin babu kyawun gani, duk irin girman gidanki. Ki ware one hour za ki gama gyarawa, idan ya so sai ki ɗauko wayar ki hau chatting. Tunda ya zama jaraba. To ‘yar uwa ki sani tsafta ciko ne na addini, domin maza da dama suna ƙorafi akan matansu dangane da ƙazanta. Don Allah ‘yan uwa mata. Kan uba, ni Hamid zai yi wa haka? Lallai ka taro bala'i. Lallai ka taro bala'i. Har za ka ɗibi sirri na ka kai waɗannan munafukan tsofaffin, to wallahi sai ka yi nadamar sani na a rayuwarka. Dama haka rayuwar take. Kai mutum ka yi mishi dare shi kuma ya yi maka rana. In ban da ƙaddara ina ni ina Hamid. Yana ji da talauci aka ƙaƙaba mishi. Wallahi Daddy ya cuce ni da ya haɗa ni da wannan sokon. Ko da yake ni ne wauta da ban nuna mishi ɗaya fuskar tawa ba, amma daga yau za ka san wace ce Hamida. Haka ta yi ta maganganunta tare da zagaye falo har aka idar da sallah tana ta zage-zagenta. Da hanzari ta nufi inda wayarta take, lambar Hamid ta yi dialing. Bugu biyu ya ɗauka cikin farin ciki ya soma sallama. He he he, dakata malam, ba sallamar ka nake. Ƙwanƙwasa ƙofar ta ji ya sa ta yi shiru, ji ta yi an doka sallama. Ko a magagin bacci ta ji wannan muryar ba za ta kasa gane mai maganar ba. Kashe wayar ta ta nufi ƙofar da sauri ta buɗe tare da sakin murmushi. Sannu da zuwa Daddy, kai sannu Daddy. Yauwa daughter, ya amsa a taƙaice. Murmushi da murna ne suka ƙara ninkuwa a zuciyarta. Ta ce shigo mana Daddy, ka tsaya a waje. Murmushi shi ma ya saki sannan ya shigo falon yana bin shi da kallo. Da hanzari ta nufi kicin ta ɗauko mishi lemo da ruwa. Dama tana da ragowar kek da maman Hamid ta aiko mata. Da ta haɗo wa Daddyn. Tsiyaya mishi take tana tambayar shi mominta, sannan ta ce bari ta ɗaura mishi girki mara ɗaukar lokaci. Kallon ta yana murmushi ya ce a'a Hamida, ba wai na zo daɗewa ba ne. Tun safe ina gida babu inda na fita, muna zaune da mominku. Muka tuna ki shine na ce bari na zo masallacin kusa da ku ne sallar Juma'a. Daga nan sai na ƙaraso, kin ji? Kin ji yadda aka yi? Don haka ba zama zan yi ba. Yana kaiwa na ya ɗauki lemon ya sha sannan ya juyo ya kalle ta ya ce Hamida, a koda yaushe ki zama mai haƙuri da karɓar ƙaddara kowace iri ne. Ki sani mijinki ba shi da ƙarfi, yana neman na rufa wa kanshi asiri ne kawai. Ba na so ki takura mishi da bani bani saboda yana iyakar ƙoƙarin shi. Ki bi shi sau da ƙafa.
Domin na san Hamid yaron kirki ne, ba shi da matsala. Ga wannan ki ajiye a hannunki. Ko da kina da buƙatar wani abu ba sai kin tambaye shi ba. Allah ya muku albarka. 500 50K ya bata, ta sa hannu ta karɓa, ta nemi shi godiya, suka yi wa Annabi salati, sannan ya tashi ya fita. Har bakin motar shi ta raka shi, ta koma gefe tana ɗaga mishi hannu. Da sauri ta dawo ɗaki ta rarumi wayar ta, miss calls ɗin Hamid ta gani. Bata gobe ta kansa ba ta shiga dialing wata lambar. Ba a jima ba aka ce cikin shagwaɓa ta soma magana. "Hello my love, ya kake?" Daga ɗaya ɓangaren ya fara magana cikin isa. "Hamida, ba na ce miki zan kira ki ba, kin san ba fa na son takura, ki bari za mu yi magana anjima. Please my love, kar ka kashe. Ina so mu haɗu anjima, kar ka ce a'a." Murmushi yayi na isa sannan ya ce, "Ko ta samu ne?" "I, ta samu, kuma wallahi yau zan nuna maka kyau." Bata kai da ƙarasa maganar ta ba ta ji ya buɗe ƙofar falon. Hamid ne tsaye duk ya fita hayyacinsa. Ci gaba ta yi daga maganar ta kamar haka. "Fatima, wallahi ba ki da mutunci. Yanzu idan ban kira ki ba ke ba za ki taɓa kira na ba. Sai a gari all student nake jin labarin wai yau dinner bikin ki. To shikenan, duk yadda ake ciki zan faɗa miki. Zuwa anjima." Ki ta kashe wayar ta ba Hamid da wulakantaccen kallo. Shi kuwa Faisal tun da ya ji Hamida ta canza zance ya gane mijinta yana kusa. Zama ya yi akan hannun kujera, idanun sun kaɗa sun yi jawur. Banda wuci babu abin da yake fitawa. Kallon ta yayi sannan ya ce, "Haba Hamida, yau mene miki haka kike fushi da ni har kike faɗa min maganganu?" Ɗan adam kayan Allah. Kai yanzu zaka ce baka san abin da ka yi min ba ne? Hamida, idan na san abin da na yi, me yasa zan tambaye ki? Please ki yi wa Allah ki faɗa min. Kwashe komai ta faɗa mishi. Kallon ta yayi sannan ya ce, "Ina hauka zan je masallaci na faɗa aibu a kanki? Kuma tun da nake da ke na taɓa cewa ke ƙazama ce? Kin san duk duniya babu wanda ya taɓa sanin sirrin gidana. Kuma na san kina iyakar ƙoƙarinki. Allah dai ya yi miki albarka." Kallon shi tai tana murmushi sannan ta ce, "Na ji, amma da na zata da ni suke. Yawwa my dear, akwai bikin ƙawata yau dinner, ina so in je anjima, ka ji?" "To shikenan, babu damuwa, Allah ya tsare, amma kar a kai dare." Hamid baya son mace mai yawan fita, amma haka ya haƙura ta tafi domin ya faranta mata ranta. Haka ya koma gurin aiki yana ta sake-sake cikin ranshi, ita kuwa tana can tana shirin ziyartar hubbinta. Fitar shi ke da wuya ta ɗauko wayarta ta ƙara kiran lambar Faisal, bai jima ba ya ɗauka. Bayan ya gama yi mata dariya sannan ya ce, "Amarya, kin sha ƙamshi. Yanzu saboda wulaƙanci shine zaki kashe wayar don kin ji angonki ya shigo?" Shiru tai tana jin shi sai da ya gama. Cikin jin haushin abin da ya faɗi ta ce, "Ka gani ba wannan ba, ina za mu haɗu?" Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Ina ga ki zo Green Park, ya fi kusa, sannan gurin akwai sirri." "To shikenan, gani nan zuwa, banda African time." Tana kashe wayar ta miƙe ta shiga ɗaki ta soma fito da kayanta. Ta gwada wannan ta cire har ta kai ga doguwar rigar da Hamid ya kawo mata jiya. Murmushin jin daɗi ta suna sannan cikin ranta ta soma magana, "Kai, amma na gode Allah da ya sa wannan hamagon ya kawo min wannan tsaleliyar rigar. Domin na san Faisal yana matuƙar ƙaunar doguwar riga, dole ita zan saka domin na gigita shi." Tana kaiwa nan ta faɗa wanka, ta daɗe a toilet, sannan ta fito ta sheƙa kwalliya. Bata ɗauki lokaci ba ta fice daga gidan. A Green Park mai adaidaita sahu ya fakin daidai lokacin da motar Faisal ta tsaya, ya fito yana kalle-kalle. Tuni idanun da suka sauka akan fuskar abin ƙaunar tata. Biyan mai napep ɗin ta sannan ta karasa gurin shi tana murmushi. "Wow!" Ya furta yana binta da hatsabibin kallo kamar ya cinye ta, ita ma shi take kallo domin rabon da su ga juna tun kafin ɗaurin aurenta. Amma kusan kullum suna tare a waya. Riƙo hannunta ya ce, "Taho mu je na baki gurin zama tunda ke kin kasa yi min hakan." Wani kallo ta watsa mishi ta wutsiyar ido sannan ta bi shi suka zauna kan wasu fararen kujeru. Bayan sun zauna ma'aikacin gurin ya zo musu da abin taɓawa. Faisal ya ƙure ta da ido sannan ya ce, "Baby, na ga alamu kamar baki san abin da ya kai ki gidan nan ba ko?" Zaro idanu ta yi sannan ta fara magana cikin rashin sanin makamar zancen. "Ban gane ba Hubbi, me ka gani? Gani na kin yi ba kuma kin ƙara haske, ni ba gani nake yi kamar ciki gare ki." "Ciki? Rufa min asiri na mutu, maza su kai ni ba mata ba. Ai wallahi bari ka ji, ko da ciki ne da ni rariya zan hankaɗa shi." Wani mugun kallo ya sakar mata cikin ɓacin rai ya ce, "Oh, kina nufin akwai wata alaƙa a tsakaninku kenan? Lallai akwai matsala. Ki sani ina kishin ki fiye da yadda wannan banzan yake yi, ko da yake Ai shi baya kishin ki tun da ya bar ki kina yawo a gari sakaka. Au. Haka ma za ka ce? A haka suka yi ta zantuttukan su marasa ma'ana da tsari sai misalin ƙarfe 9n dare sannan ta dawo gida. Shi kuwa Hamid magariba a gida ta yi mishi saboda baya son zama a waje. Tun da ya dawo yake ta gwada lambar ta amma a kashe, tun abin bai dame shi ba har ya kai ya fara tsoron ko wani abu ya same ta. Kwada ta buɗe falon bata ga kowa ba sai dai an share. Yana ta kamshin turaren feshi wato air freshener. Ɗakin ta ta buɗe ta shiga ta kwanta. A kwance ta gan shi ya zuba wa silin ido, salamar da ta yi sa ya dawo daga nan nauyin tunanin da ya tafi. Ƙura mata ido ya yi, sannan muryar shi na rawa ya soma cewa, "Alhamdulillah, ina kika tsaya har wannan lokacin?" Kallo ta bi shi da shi sannan cikin tsiwa ta ce, "Oh, yau na ga ikon Allah. Lokacin da zan tafi ban tambaye ka ba ne, ni ba na son irin wannan rayuwar, ka bar mutum ya huta ba za ka bari ba. Gaskiya ka fara kai ni bango fa." Tana kaiwa nan ta wuce fu, shi ko ya bi ta da kallo. Oh, wannan rayuwa, Allah ya shirya mana zuri'a. Cikin tunanin kallo ya bi ta da shi cikin zurfin tunanin yadda halayyar Hamida shi ya sauya lokaci guda, domin a watannin baya ba ta sa'insa da shi sam. A barta dai da rashin iya girki da rashin tsafta. Ya daɗe yana tunanin yadda take nuna mishi ƙauna a can baya, ga uwa uba biyayya. Idan ya shigo da kaya haka za ta karɓa cikin ladabi. Amma ya rasa menene dalilin canzawarta. A yanzu ya fara zargin kanshi wajen gazawa ta wani ɓangare. Tuni ya yanke shawarar samunta domin su daidaita kansu saboda Allah ya jarabce shi da ƙaunarta. Gashi baya so ya ganta cikin damuwa. Zuro kafar shi yayi a hankali daga kan gadon domin jikinsa duk yayi sanyi. Gabaki ɗaya ko shekara ba su yi da aure ba. Sun fara shiga damuwa. Turo ƙofar ɗakin ya fito falo, samun ta yi tana waya, bata ma san ya fito ba. Cikin wayar take cewa, "Kar ka damu, saura ƙiris, ai tarkon da na ɗana da alamu zai yi mana babban kamu. Kai dai ba a hankali." Abin da iya kunnensa ya jiyo mishi bai yi zargin komai ba domin ya yarda da ita 100%. Ya ƙaraso dab da ita ya zauna yana kallon ta. Ita kuma sauraron abin da ake faɗa take a wayarta, daga bisani ta ce, "Ya Umar, za mu yi magana anjima. Ina da wani uzuri." Bata jira abin da za a faɗa ba ta taske wayar, mai da hankalin da ta yi wajen danne-danne a wayarta. Muryar shi a ƙasa ya ce, "My love, wai don Allah me yake damun ki? Idan dai miki laifi ne ki sanar da ni please, wallahi bana so na ganki cikin baƙin ciki. Ko so kike Allah ya kama ni da haƙƙin saka ki a ƙuncin da na yi? Please faɗa min, my only wife." Ya tsina fuska ta yi sannan ta ce, "Ni ba baka yi min komai ba." Hannun shi ya saka akan tsakiyar kanshi ya ɗan ja gashin kanshi sannan ya furzar da huci daga bakinsa. Ya ce, "Haba Hamida, me yasa kike min haka? Ki sani haƙƙin kula da cin ki, shan ki, lafiyar ki duk a kaina yake. Akwai wanda za ki faɗa wa damuwarki a yanzu bayan ni? A'a, ba na son zaman mu ya ci gaba a haka. Faɗa min, menene ba kya so wanda nake yi miki? To ba kai ba ne kake yi min tambayoyi iri-iri, da alama zargi na kake yi." Ta ƙara shi maganar tana kuka haɗi da bubbuga ƙafarta kan tiles. Kamar yaro ya so bori, tuna hankalinsa ya mugun tashi. Ya kama kafaɗarta da hannun shi sannan ya juyo da fuskarta ta kalle shi, da yake tun da ya fara mata magana kanta a juye yake kamar da ake wa zanen Hausa. Ƙure shi da ido ta shi ma kallon nata yake, haɗiye yawu mai ɗaci sannan ya fara magana cikin nutsuwa da kwantar da murya. "Haba Hamida, ta yaya za ki bar zuciyarki ta raya miki ni Hamid ina zargin ki? Ni ban san menene zargi ba. Me kika yi min har za ki yi tunanin haka? Ki sani zargi mugun al'amari ne musamman a zamantakewar auratayya. Kar ki ƙara faɗa domin zargi na warware aure, ni kuma ban yi shirin rabuwa da ke ba. Muna tare har abada." Yaƙe dai sannan ta ɗan kalle shi irin kallon love ɗin nan. Shi kuwa Magon kamar yadda take kiransa, murna ta kusa kashe shi, shi a dole ya iya shawo kan mace. Bai san borin kunya Hamida ke naɗewa da hauka ba. Hamid ya samu kwanciyar hankali yanzu ba shi da wata matsala da Hamida, sai dai yana so ta gyara girkinta. Amma ya rasa ta ina zai fara. "Zulai, zo nan aike ki maza kafin baffanku ya dawo." "Haba inna, wai kamar ni kaɗai ce a wannan gidan, gaskiya na gaji ba zan iya ba." Cikin Hausarta ta mutan Zamfara take ba wa innar ta amsa. Maimakon innar ta jawo shi maganar ɗiyar ta sai ta kece da dariya tana cewa, "Oh ni Jummai, wanga ɗiya ba ki ganewa. Daga kowane faɗi tashin da nake yi a wagga gidan duk domin ku ne, musamman kiyala.
Sanin kanki ne mahaifinku ba wani damuwar iya gare shi ba. Ni burina na hitar da ku baƙin cikin rayuwa a rado. Har lokacin Zulai bata ko motsa ba balle inda ta yi niyya za ta je mata aikin. Inna ta kuma magana a karo na biyu. Kin ga gidan dillaliya za ki je ki karɓo wannan turmin atamfar da ta kawo tallar ta jiya. So nake ranar bikin gidan kawu Nomau ki hita zakka a cikinsu. Ke da kanki kin san sun raina arzikinmu, so nake su kwashi kashinsa a tafin hannayen siyasun. Wani tsalle Zulai ta doka sannan ta tashi babu musu ta yi waje inda ta bi ta da kallon so da ƙaunar ɗiyar. Zuciyarta na ƙara ƙayata mata ɗiyarta guda kamar naman miya. A radu wannan yarinya jari ce a rayuwata. Na san yadda Allah ya halicce ta da wanga kyawu har sai ta wulaƙanta samari. Gaskiya Zulai ba ta yin aure wa gashiya sai birni. Haka dai ta soki burutsun zancenta har Zulai ta dawo riƙe da atamfa ruwan Fulani. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.